أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه، وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله، وما كان الله ليضيع إيمانكم، إن الله بالناس لرءوف رحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وسيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم. ورضوان الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ورضوان الله تعالى عن جميع مشايخنا المجيزين لنا والمرشدين لنا والمربين لنا والمربين لنا والمفيدين لنا، وعن الذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه، وإن كان لكبيرة إلا على الذين هدى الله، وما كان الله ليضيع إيمانكم، إن الله بالناس لرءوف رحيم. Muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya sake ara mana rayuwa kamar kullum. Shi musulmi a duk sanda ya samu kansa da rayuwa, zai kalli waɗannan lokutan da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ara mai, ko da ba munasabar kwanaki ba, wato kwana, ko da wuni ne, ko da awa ne, ko da minti ne, wato minti, minute, ko da sakan ne, kamar yadda masu nazariyan daƙiƙ a munasaban time, ma'ana ko da millisecond ne, ko da milli micro second ne, idan bawan Allah ya samu kansa dot a raye da irin wannan lokutan, zai gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala, domin wani dama ne aka bashi ya amfani da wannan daman wurin bauta wa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kamar yadda ake buga misali da littafin nan na Abu Ismail al-Harawi ridwanullahi alaihi, wato Manazil Sa'irin, wanda ya kawo manziloli wanda bawan Allah yake daidaituwa akan wannan manzilan, kuma manzilan ya tasiri a kansa. Daga ciki wuraren manzila na 82 sai ya ce alwaqt, wato lokaci. Wannan sai ya nuna ashe wani mukami ne mai zaman kansa. Bayin Allah da suka take irin wannan mukami ne ba sa raina lokaci komai ƙanƙantarsa.
Fa'idantu da wannan lokacin wurin bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Har ma nake cewa wani bawan Allah har wa yau ya wallafa wani littafi, sai ya sa mai suna Alwaqatu Anfasun La Ta'ud. Lokaci kamar numfashi ne. Yanzu numfashin bawan Allah, idan ko tiriliyan nawa ne misali Allah ya kaddara zai yi, idan ya sheɗa guda ɗaya, to idan da tiriliyan 1 ne, to ya zama saura tiriliyan ba ƙwaya ɗaya. Kuma wannan gurbin, ko da mutanen garinsu gaba ɗaya za su taru, ba za su iya maimaita wannan gurbin guda ɗayan da ya sheɗa ba. Ya riga ya tafi kenan. Alwaqtu anfasun la ta'ud. To haka lokaci, da zatin Allah zai kaddara wa mutum zai yi kwana biliyan 1 a duniya, to shi kenan sai ya cinye kwana ɗaya. To duk mutanen ƙasarsu idan sun haɗu ba za su iya maimaita wannan kwana ɗayan ba kwata-kwata, ya riga ya tafi kenan. To shi ne wannan mawallafin littafi da mai hikima sai ya buga misalai akan yanayin tafiyar lokaci da kuma yanayin tafiyar numfashi. To saboda haka kullum muke kallon lokutan, shine wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin bi. Kullum ka ga idan gari ya waye, me kai tattalin zaka aikata a wannan wuni na aikin alkhairi dan ya zama ka mori wuni. Shi dai wunin ba zai fasa tafiya ba. Idan ma za ka ce tun hudowar rana, duk da akwai sallolin farilla wanda idan mutum baya kula da su, yanzu nan sai a kalle shi a ma'aunin wanda ma ba musulmi ba kwata-kwata idan mutum baya yin su. To amma ba din haka ba, da mutum tun hudowar rana zai samu shimfiɗa ya kwanta ya ta bacci har rana ya faɗa. Shi wannan kwanciyar nasa ai ba zai hana lokacin ya wuce ba, kuma ya yi asarar wannan lokacin, ya tafi kenan. Saboda haka da'iman ake so ake martaba lokaci, ana kulawa da lokaci saboda tafiyar da lokaci yake yi. Kuma komai yawansa, tun ana zara ana zara sai ya zama wata ran babu. Hausawa suna cewa, ko kuma masu hikima, domin irin wannan hikimomin da dama wasu ana fassara Arabiya ne, Hausar a fassara Arabiya da Hausar, ko a fassara Arabiya da Ingilish, ko kuma da kowanne ma harshe. Munasaban wannan hikima din sai ya zama ya yi tasiri akan haka. To tasirin wannan din shine da suke cewa zara baya barin dami. Abin da suke nufi, suna buga misali ne da wani ɗauri na dami kamar na gero ko damin dawa, azmu kenan. To sai a zo ana ɗaukar ɗaya ne, biyu ne. To ko da ana kallon ɗaya ne ake zara, ba ɗiba ake da yawa ba. To wata rana sai a zo ana neman ɗayan, sai a dubi wurin ɗaurin a ga ko ɗayan babu gaba ɗaya. To haka rayuwa yake, haka kuma lokaci yake. Gashi yau mun zo, wato Allah ya kawo mu 23 ga wannan wata na Ramadan, hijira 1443, wanda ya daidai da miladiyyar mu 24, miladiya 2022. Mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala akan haka. Kuma azumin mu yana ci gaba da tafiya, mun gode Allah akan haka. Munasaban kira'at a wannan ayar, can wurin ƙarshen aya ɗin, Ra'ufur Rahim, kamar yadda Allah ya karanto, ana kuma karantawa Ra'ufur Rahim, wato sai a ɗauke wawi ɗin. Wanda suke karantawa da ɗauke wawi ɗin akwai Abu Amr al-Basri, akwai Imamu Shu'ba, akwai Imamu Hamzat al-Kufi, akwai Imamu Kisa'i al-Kufi, akwai Imamu Khalaf al-Baghdadi, akwai kuma Imamu Yaqub al-Basri, wato Basrawa suna karantawa haka ne da imanin ƙwara biyu daga ƙari'an Kufa. Sannan sai Shuba. Shuba ba ƙari'i ba ne, rawi ne. Saboda haka shi ya samu ne an Asu, abokin ruwayar Hafsu ne a wurin Imamu Asu. Waɗannan da aka lissafo nan suna karantawa da ainihin ɗauke wawu, inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim, ma'ana sai su ɗauke wawu ɗin. Waɗannan idan muka kalle su, muka kalli shi Abu Amr al-Basri da shi Hamza da Kisa'i da Yaqub da Khalaf, ya zama mun samu guda biyar kenan daga ƙari'anmu guda 10, ga rawi guda ɗaya. Ya zama waɗannan su ne jamhur wanda suke karantawa haka. Ƙari'ai guda huɗu kuma wanda suka rage mana, kamar Ibn Kathir al-Makki, kamar wani rawi guda ɗaya daga wanda suka, wato Hafsu kenan, kamar Abu Ja'far al-Madani, ma'ana wanda suka rage mana guda huɗu da kuma rawi guda ɗaya suna karantawa kamar yadda Alaramma ya karanto. To Allah tabaraka wa ta'ala bayan ana yi mana bayanai akan munasabar abin da ya shafi alƙibla, wanda bayani ya kasance munasabar hadithin Bara'u bin Azib ridwanullahi alaihi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wani rana wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah, bi ma'ana a hutuba yake bayyana yanayin sallah wata 16 ko wata 17 da aka yi ana kallon Baitul Maqdisi. A wannan lokacin sai ma'aikin sallallahu alaihi wasallam sai tahawilul kibla ya zo. Da tahawilul kibla ɗin nan ya zo, kamar yadda bayanai suka gabata, shine mutane suke ta maganganu. Da ana kallon Baitul Maqdis, wato alƙiblar Yahudawa. Nan take sai Allah ya sa aka juya aka koma ana kallon Kaaba. Kuma wannan abun ya faru ne a masallacin Banu Salma a Madina, kuma ya faru ne a daidai sallar azhar. Abin da ya ƙara dagula tunanin mutane, a daidai sallar azhar ne, kamar da malaman tafsiri ridwanullahi alaihi suke bayyanawa, an yi raka'a biyu, sai sako ya zo daga hadaran zatin Allah cewa a juya a kalli Ka'aba. To nan take sai aka juya din, ba a bari kamar yadda aka faɗi an karkare ko da wannan sallar azhar din ba, sai ya zama sallah guda ɗaya amma an sallace ta da ƙiblar ta yi alƙibla guda biyu. Sannan masallaci ma guda ɗaya sai ya zama an sallace shi da ƙibla ta yi. A cikin masallacin ana kallon Baitul Maqdis ɗazuna, yanzu nan kuma an koma ana kallon Masjidul Haram, wato masallacin Harami. Saboda haka wannan masallacin sai ya zama yana da tarihi. A tarihin musulunci a duniya ba wani masallaci da ya haɗa irin wannan ƙibla ta yi ɗin gaba ɗaya gar da gar kamar wannan masallaci, ya zama ya haɗa alƙibla biyu kuma a ƙarƙashin limancin mutulakin limamin annabawa sallallahu alaihi wasallam, wato a zamaninsa kuma a jagorancinsa mafulan sai wannan masallaci ne. Sannan sai Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan. Haka kuma Allah tabaraka wa ta'ala sai ya sanya mu al'umma wastancin nan, ai adulan, al'umma mai adalci, al'umma mai alfarma. Sai muka zama mafifitan al'ummatayya gaba ɗaya. Kamar yadda an samu hadithi wanda hadisin wannan ne Abi Sa'id al-Khudri ridwanullahi alaihi, Imam al-Bukhari ma ya fitar da hadisin a cikin sahihinsa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayyana cewa ranar alkiyama, duk da hadisin ya zo da mabambantan lafuza, daga lafuzan dai za a zo da annabi ranar alkiyama, wani da mutane biyu, wani da sama da haka.
Matsayin za a tambaye shi ka isar da sako. Akwai lafazin kuma da ya zo cewa za a zo da Annabi Nuhu ne kai tsaye, saboda shi ne farkon annabin shari'a. Shi ne farkon annabin shari'a. Kafin Annabi Nuhu sauran annabawan annabawan tauhidi. To amma Annabi Nuhu alaihi salam shi ne farkon annabin shari'a. Dama za a yi tambaya, za a zo da su ne, za a ce wa annabi: hal ballagta risalai, ka isar da manzanci da Allah ya tura ka da shi? Zai ce ya isa. Kuma dama Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa: fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Yayin da muka zo da kowanne annabi da al'ummatayyansa domin shaida, za mu zo da kai ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kai kuma ka yi wa dukkan al'ummatayya ne shaida gaba ɗaya. Saboda haka sannan yawma nad'u kullu unasin bi imamihim, wannan rana ne kowaɗanne mutane za su zo tare da limaminsu domin wannan tambayoyi din da za a yi. Sannan sai ka ji Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗin: fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wa la nas'alanna al-mursalin fala naqussanna alaihim bi'ilmin wa ma kunna ghaibina. Saboda haka wanda muka aika din su ne annabawa, za mu yi musu tambaya, shine wala nas'alanna al-mursalin. To ursila ilaihim din ma za a tambaye su. Su mutane za a yi musu tambaya, su kuma annabawan su ma za a tambaye su a matakin farko. Fala naqussanna alaihim bi ilmi. Zatin Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wai ba wai dan Allah bai sani ba ne za a yi wannan tambaya. Wa ma kunna ghaibina, ai ba mu zama san da suke yin aiki, ma'ana ba ma nan ba, muna nan. Illa kunna alaikum shuhudan iz tufiduna fihi. Sannan mutane suka kwarara suna gudanar da aiki, ba wani abu da yake koyewa Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan bayan haka duk da mutane suke yin aikin ma, ana hadaran zatin Allah a mururin wannan wuraren mutane din, ana recording din muryoyi. Bayan muryoyi da ake recording ɗinsu, sannan hatta photographic ɗin wurin ma ana yi gaba ɗaya. Misali kamar wannan zaman namu, muryoyin gaba ɗaya a wurin an ɗauke, hatta kuma yanayin zaman namu shi ma wurin ya ɗauke gaba ɗaya. Su halittun gaba ɗaya ai duka na'urori ne. Zatin Allah idan ya ga dama ranar lahira, duk wannan zaman da muka yi da duk inda kai tarayya wurin aikin alkhairi, kamar yadda masu nazariya da quick suke bayyanawa, kawai sai a yi ta danna maka, kawai kana gani nan take, kana gani duk abin da kai a duniya. Saboda haka wannan ba wai wa ma kunna ga'ibi na dan ba ma nan ne ma'ana za a yi tambaya ba, ko dan ba mu sani ba, ko shaidu da Allah Tabaraka wa ta'ala ke sanyawa kamar da aka faɗi a baya: idh yatalaqqal mutalaqqiyani anil yamini wa anil shimali qa'idin danna ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun danna. Kwata kwata ai ba wai ana wannan rubuce-rubuce ba ne dan kamar Allah bai san da abin ba. Komai zatin Allah ya sani, ana yi ne dai saboda adalci irin na zatin Allah. Shi wanda ya aiki, idan za a kafa mai hujja sai a bashi baro-baro, duk wacce yake so kawai sai a ɗauko mai. Shi yasa sai a yi ta rubutu, a yi ta rubutu, sai wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Saboda haka sai a haɗa mai takardu, a haɗa mai littafi, a ce to ga littafin nan da kika duba, wannan littafin da duk aikin da mutum ya yi a duniya ne gaba ɗaya. Ai da wannan ayan ne ma wasu malaman suke ganin da ake magana Annabi Adamu, da Allah yake cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa, Allah zai sanya khalifa a bayan ƙasa. Shine wasu malaman suke ganin wannan khalifan ai ba wai khalifan Allah ne za a sanya ba, khalifan sauran Adamu, Adamu, Adamu din da aka yi, wanda suke kallon Kafin wannan Adamin babanmu an yi wasu Adamu Adamu da yawa. Akwai wanda suke kallon an yi Adamu wurin guda 70. Ma'ana sannan wannan akwai wanda suke ganin ma an yi sama da haka. Saboda haka wannan Adamu din sai ya zama khalifan sauran Adamu Adamu din da suka gabata. Sai suke cewa zatin Allah bai da buƙatar wani khalifa, saboda wannan baya nan shi ne ake wa khalifa. Amma wanda yana nan, rabbana naqussanna alaihim bi ilmin wa ma kunna ghaibina, wanda yana nan kuma ina maganan khalifa? Ba maganan wani khalifa. Akwai masu wannan kallon, akwai kuma wanda suke kallon cewa inni ja'iluka lin-nasi, inni ja'iluka fil ardi khalifan ne, wato yana nufin khalifan Allah ne tabaraka wa ta'ala. Wannan ne duka wasu maganganu ne na malamai ridwanullahi alaihi. To saboda haka sai ya zama za a yi wannan tambayoyi ne. To mu sai aka sanya mu al'umma ne da zami wa sauran annabawa shaida. Idan an zo da Annabi Nuhu alaihi salam, ka isar da sako? Zai ce ya isar da sako. Suwaye shaidanka? Zai ce ummati Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, al'umma manzo Allah ne shaida. Daga nan mutane sai su taso, mutanensa kenan, suna a ba mu rayu da ku ba shekaru aru aru, ba ma tare da ku, amma ya zama za ku yi shaida abin da ba ku ji ba, ba ku gani ba. Sai mu ce a ai mu ma shaidar da za mu yi, littafin mu ne Alkur'ani zai gaya mana, sai mu faɗi shaidar. Shi kuma Alkur'ani zancen Allah ne, la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, tanzilun min hakimin hamid. Saboda haka shi Alkur'ani ba wani abu mara kyau da yake shiga cikin Alkur'ani. Saboda haka za mu yi wa Annabi Nuh alaihi salam shaida akan cewa ya isar da sako. Mu kuma samun da muka yi a cikin Alkur'ani, akwai sura ma gaba ɗaya da ake kiranta Suratu Nuh alaihi salam. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyakum adhabun alim. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin an u'budu Allaha wattaquhu wa ati'un yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirakum ila ajalin musamma inna ajala Allahi idha jaa la yu'akhkharu law kuntum ta'lamun. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa naharan falam yazidhum du'a'i illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Sai muke cewa ai Annabi Nuhu alaihi salam ya isar da sako, har Allah yana cewa inna arsalna Nuha ila qaumihi, mun aiki Annabi Nuhu zuwa mutanansa, ma'ana an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyakum adhabun alim. Annabi Nuhu ya zaburar da mutanansa kafin azaba mai raɗaɗi ya zo. Annabi Nuhu kuma yana cewa ya qaumi inni lakum nadhirun mubin, ya ku mutane na, ni mai gargaɗi ne kuma bayyanannen gargaɗi a tare da ku. Yana cewa an ubudullah wattaquhu wa ati'un, ku bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala, ku ji tsoron Allah. Saboda haka ku yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala biyayya. An ubudullah wattaquhu wa ati'un yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirakum ila ajalin musamma inna ajalallahi iza jaa la yu'akhkharu law kuntum ta'lamun. Wannan ana hikaita mana abubuwan da Annabi Nuhu alaihi salam yake ta faɗi, har yake cewa a wurin kira a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Na bayyana wannan wani falsafa ne, wato irin nasa na kira, wato falsafiyarsa kenan, ƙwarewa. Ya kira su a bayyane, ya kuma kira su a ɓoye a halin yanayin kiran kenan. Kuma yana ƙara bayyana inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, akwai mutanen da na kira su da daddare, wasu kuma na kira su da rana. Saboda haka wannan ya nuna cewa ya isar da sako. Sai mu ce to ai Alqur'ani ya gaya mana. Sai a ce to ku kuma waye zai muku shaida? Sai mu ce Annabi Muhammad. Sai A waiwayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi cewa Qur'anin da aka kawo maka haka ne, kamar yadda suka karanto haka ne? Sai a ce, sai manzo Allah su ce eh, haka ne Alqur'ani ya zo da shi, Annabi Nuhu ya isar da sako. Saboda haka wannan ya zama martabawa ne a gare mu, kuma martabawa ne ga annabi mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma sai yayi mana shaida bayan mu kuma mun yi wa annabawa ko kuma mun yi wa Annabi Nuhu alaihi salam. Sannan cewa wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata har wa yau yana da alaka da kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Tunda Allah ya zaɓe mu za mu yi wa Annabi Nuhu shaida ko za mu yi wa wasu annabawa shaida, wannan ya nuna muna da wani fadla, muna da wani fifiko gina akan sauran annabawa. Shine kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, mun zama fiyayyin al'umman da aka fitar a cikin mutane. Wannan khairiyyar da muka samu, mun samu wannan khairiyyar ne saboda ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari a matakin farko, cewa muna umarni da kyawawan ayyuka, muna kuma hani da munanan ayyuka. Saboda haka wannan yana nuna kenan makarimul akhlaq din da yake tabbatar da khairiyya ne. Ila daga ƙarshe kuma sai ya zama, ko kuma wancan ɗin ya zama shine farko zamowar mu al'umman Annabi Muhammad, ya zama shine tambarin da ya ba mu muka zama khairar ummatin ne. To amma duk da mun zamo al'umman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a cikin al'umman wanda suka kangare ai ba da su ake magana ba, ana magana da lafiyayyun, lafiyayyun ake magana da su. Kullum shi musulunci yana kallon al'umman da suka riƙe ƙa'idansa ne shi Islam, amma wanda suka yi watsi da ƙa'idojin Islam ne, shi Islam ai ba ruwan shi da su. In ma da ruwansa da su, bai wuce wurin bayanin irin makomansu mara kyau da Alƙur'ani zai bayyana ba, amma dai ba za a sa su cikin al'umma wacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai alfakari da irin wannan al'umma din ba. Saboda haka mu dage mu sani Allah ya ba mu babban manzo wanda aka tattara mai dukkan makarimul akhlaq, kuma mu ɗin nan kowannen mu ya dage ya zama wakilin Annabi Muhammad wurin isar da saƙon wannan addinin, wurin kuma martaba wannan addini din, kada ya bata wa addinin suna a wurin waɗanda ba musulmi ba, kada ya bata wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suna wurin waɗanda ba musulmi ba. Idan mutum ya je ɓallo rigima, za a ce ai wannan ɗin nan yana cikin al'umman Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam kuma ya ballo rigima. Manzo Allah kuma sallallahu alaihi wasallam an san sa yadda ya zama da yin janibi wurin husnul ma'ashara wala adab, duka an san yadda yake. Ya kamata a ce makarimul akhlaq din sai tasiri a tare da mu, ya zama lafazin mu ya zama lafiyayye, kallon mu ya zama lafiyayye, jin mu ya zama lafiyayye, zuciyar mu ta zama lafiyayya, dukkan gaban mu, hannun mu ya zama lafiyayye, ƙafafunmu ya zama lafiyayye, kamar yadda hadisin Abi Huraira ridwanullahi alaihi, wato a lafazin da Imam Bukhari ya zo da shi a cikin sahihinsa kenan, ko kuma a ce hadisin Nana Aisha ridwanullahi alaiha a lafazin da Imam Ahmad bin Hanbal ya zo da shi a cikin Musnad ɗinsa kenan. Wannan hadisin na man adali waliyan faqad azantuhu bil harb wa ma takarraba ilayya abdi bi shay'in mimma aftaratuhu alayhi wa la yazalu abdi yatakarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Wato idan bawan Allah ya kiyaye da farullai, ya koma yana aikata nafiloli, to shikenan daga nan sai Allah ya so shi. Idan Allah ya so shi, sai Allah ya sanya ikonsa da albarka da fadla da madadi a hannunsa, wato hannunsa sai ya zama shine kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bi, har zuwa Wala in sa'alani la u'tiyannahu wala in ista'adhani la u'idhannahu. Wato sai ya zama hannunsa Allah ya shigar da albarka a ciki, Allah ya shigar da albarka a kunnensa, Allah ya shigar da albarka a idanunsa da gabansa gaba ɗaya. A wannan lafazin hadithin an ɗauki gaban da suka kusan mafi tsada ne a gaban ɗan adam. An ɗauki sam'u ɗin, an ɗauki basuru, an ɗauki rijilo, an ɗauki yadu. Wurin aikata alkhairi waɗannan gabbai ɗin suna da tasiri da yawa. Idan Allah ya sanya ikonsa a jinka da ganinka, ya zama jinka yana da lafiya, to za ka ji ayoyin Allah kenan. Ganinka yana da lafiya, ayoyin da suka bayyanannu za ka gansu kuma ka girmama Allah Tabaraka wa ta'ala munasaban wannan ayoyin da kuma munasaban imaninka da ikhlasinka. Sannan hannunka in ya zama lafiyayye, to kullum duk abin da za ka kama ko ka taba zai zama karantarwar Alkur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan ne zai jagorance ka ka taba ne. Abin da ƙafanka kuma shi ma idan haka ya kasance, duk wurin da za ka taka, to za ka taka wurin da ya zama aikin alkhairi za a yi, ba za ka je wurin da zai zama sabon Allah ba tabaraka wa ta'ala. Saboda haka gaban mutum sun yi lafiya kenan, ya zama wakilin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam duk inda yake. Wannan yana tuna mana wa wasu bayin Allah wurin munasabar abin da ya shafi irin wannan wakilci ne. Wannan yana yawan karrara ita wannan aya din, wato shi Abubakar Sota ridwanullahi alai. Akwai wani malami da aka yi a Zaria, da yiwa in ban manta ba mun taɓa tattauna shi a wannan zaman namu lokuta da suka wuce. Hadimin ilimi ne, yana karantarwa mafi yawan lokutansa. Sai ya zama mutumin, wato aminin Sheikh Abubakar Sota ne ridwanullahi alaihima. Sai ya zama wata mutanen Zaria da dama haka za su tafi ziyara can Nijar ne. Sai ya rubuta wasiƙa ya bayar. Da aka je aka ba shi takardar, abin mamaki ana ce mai daga wurin wane ne, sai lafazin da sannan wannan zai ba da takarda akwai lafazin da yake yi a bakinsa. Wancan shi ma yana karɓar takardar wanda shi a gabansa aka yi ke gaya mu. Yana karɓar takardar wancan shi ma, wato shi Abubakar Sota ne, shi ma irin wannan lafazin yake a lokacin da ya karɓi takardar. Wannan bawan Allah shi lafazin da yake yi shine wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. To shi ma wanda aka je aka ba takarda aminin nasa, ma'ana shi ma abin da yake faɗa wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Wato suna karanta wannan ayar ne saboda tsuran ma'anonin da yake cikinta. Ko da albarkar ayan ya tasiri a tare da su, su zama a rayuwarsu ba za su cutar da halittar Allah ba, balle ɗan adam, balle musulmi. Ya zama kawai kullum suna kai kawo ya za su taimaki al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama a cikin wannan za su gina rayuwarsu. Sannan shi ma wani abu mai kama da wannan da ya faru dangane da wannan ɗaya daga sarakunan masarautar Zazzau, wato Sarki Jafaru, da yake kamar yadda ake faɗi kusan wannan masarauta ɗin ba ta taɓa samun wanda yake malamin addini sosai wato kamar shi Sarki Jafaru ba. To sai ya zama wani abu ya faru tsakanin shi da Sardauna. To lokacin wafatinsa da ya taho, sai da yake wasu idan wafatinsu ya zo Allah yana nuna musu alama hatta ranar da za su yi wafati. To shi sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mai alama na ranar wafatinsa da ya zo. To a lokacin Sardauna yana nan Kaduna, to sai ya ce wa direbansa, maza maza ka zo mu je Kaduna wurin Sardauna, akwai dan wani abu da ya faru tsakanin mu, yafe wa juna.
Saboda ya zama bawan Allah kai ya koma wurin Allah da gaba da wani musulmi gaba ɗaya, ba a sana. Nan take ya ɗauko direbansa suka zo, sai yake cewa direban nan, "Ka taka motar nan da gudu sosai," saboda yana jin tsoron a zara ransa ba tare da ya zo sun yafe wa juna abin da ya faru tsakaninsu. Direban nan ya zo, Allah ya ce makai, ya zo suka gaisa, suka yafe wa juna. To sai ya koma a hanya, sai yake cewa direban, "Na ji ba ka gudu kwata-kwata." Direban cewa yake, "Ai na kai ta kwano." Ya ce, "To ai ni na ji ba ka tafiya." Ashe Allah ya kaddara sai ya koma can ma da Zariya za a ɗauransa, kuma yana sauka daga motar Allah ya kaddara sannan za a zara. To saboda haka shi direban ya kai motar kwano, amma cewa yake, "Ni na ji ba ka tafiya ne ai." Wannan sai ya tuna mana wanda suke aiki a park na motoci haka, wanda suke yin na private, wannan commercial haka. Idan kuna tattaunawa da su, za ka ji suna cewa duk sanda fasinja ya zo ya cika gaggawan nan, tsoro yake ba su. Suna cewa tsoro yake ba su. Sun ce masu kansu saboda ƙwarewa a fahimtar irin wannan yau da kullum, idan fasinja ya zo ya cika gaggawa, wai akwai wanda in ya shiga motar wai ba sa shi. An sani ba a guje wa kaddarar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wai abin da suke kaddarawa kila abokan rakiya yake nema, wai ashe ana yin rakiyar gawa. Wai in ka shiga motar da za ka yi rakiyar gawa, Allah ya kiyaye, ko da kai ba gawan ba ne, to ai ko dai tsorata mutum aka yi, ai ya sha wahala. Saboda Allah ya kiyaye, inda tsautsayi ba shi ne irin sai ka ga a ce mota ta juya sau biyu ko sau uku, a ce wani shi ko kurjewa bai yi ba, ba ma dai ai yayi rakiya kuma an tsorata shi ne. To saboda haka in mutum ya zo ya cika azazzala saurin nan, tsoro suke ji, saboda ta iya yiwuwa an saito ajalin nasa ne, ana so ya je wuri. Saboda haka sai a matsa mai, ma'ana sai ya zama gaggawan haka. To shi din haka ya faru ba. An ce direban yake faɗa, a lokacin da ya gama kai ta kwano, to gaba ɗaya sai aka ruɗa direban. Ya ce a lokacin motar ta fi ƙarfin control, ta zama uncontrol a wannan lokaci. Ya ce bai aune ba, kawai sai ya ga an ɗaga mota. To ai abin ya yi over a wannan lokaci, tukin ya fi ƙarfin shi, saboda saitin da aka yi gudun motar ba zai kai cif da cif ba. Yauwa, saboda haka sai aka ɗan dagula mai yanayi, kawai sai aka ɗauke motar gaba ɗaya, kawai sai aka sake sabuwar kwalta. In wannan akwai kwane-kwane, to sai aka yanke kawai kyau kawai. Yake faɗa, ya ce dandanan sai gashi an sauke mota a fada. Yana fitowa ya taka dokin ƙofa ɗaya biyu zai hau bene, sai aka zara ran a wurin. To irin wannan lamarin Allah haka yake na ban mamaki. To shi yasa kullum rayuwa yana da wannan, kullum ya zama an samu lafiyar zuciya. Wannan irin yafiya din da kai kawo wani al'amari ne halin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda tun da mu al'ummar manzo Allah ne ya kamata irin wannan muke tabbaka su, ake ganin tasirin su a tare da mu. Saboda haka, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ba mu sanya wannan alƙibla din da suka zama akan wannan alƙibla din ba, illa lina'lama man yattabi'ur rasula mimman yanqalibu ala aqibai. Bi ma'ana sai dan lina'lama man yattabi'ur rasul, lina'lama man yanqalibu ala aqibai, mu gane waye zai yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya a cikin su, kuma wane ne ba zai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya a cikin su ba. To dama haka Allah yake da imtihani. A lokacin da za a yi wa sahabbai jarabawa irin wannan, waliyabtali Allahu ma fi sudurikum waliyumayyisa ma fi qulubikum. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya jarabci Abin da yake cikin zukata ko abin da yake cikin ƙirji matsalan, saboda auna imani. Saboda haka irin wannan ne su ma aka yi musu, mu ga man yattabi'ur rasul, waye zai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya, wane ne kuma yanqalibu ala aqibaihi, wato zai juya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya. Wa in kana lakabiratan illa ala alladhina hada Allah. Duk da abin yana da girma, shi ne ai misalin da ake ta bugawa, yubtalar mar bi hasbi dinihi ɗin nan. Ana jarabtar bawa ne gwargwadon imaninsa. Idan ya zama fi sulbihi, sai a yi mai jarabawa mai ƙarfi, ma'ana fi dinihi sulba kenan, ko kuma fi dinihi riqqa, sai a yi mai bi hasbi dinihi ne. Saboda haka wani lokacin sai a yi mutum irin problem question ɗin nan, wani lokacin kuma simple question. Wata tambayar in an yi wa mutum sai ya rasa ma bakin zaren da zai fara amsawa kwata-kwata. Kuma gashi tambayan daga haduran zatin Allah za a yi maka ita tatbiqiyan, wato practically. Kawai za ka yi ta tunanin ya za ka amsa wannan tambaya din. Saboda haka an yi musu wannan, illa alal ladina hadallah wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. Allah Tabaraka wa ta'ala ba ya yi musu haka ba ne dan ya toye imanin su. Imani din a nan ana nufin sallar su kenan. Sun koma suna maganar cewa to da ana kallon Baitul Maqdis watanni da yawa, an dawo ana kallon Ka'aba. To wanda suke kallon Baitul Maqdis ɗin nan, ya sallar su take? Wai wasu sun yi wafati. Kun san kamar da aka bari ko da yaushe akwai bayin Allah da suke wafati. Wata nawa aka yi? Kamar yadda hadithin Bara'u bin Azib ɗin nan yake faɗa, ana kallon Baitul Maqdis wata 16 ko wata 17. To a wannan wata 17 ko wannan ana maganin Majalisar Ɗinkin Duniyar Musulunci. A wannan watannin wa ya san adadin mutanen da suka rasu musulmi? Sun rasu da yawa, kuma su a lokacin sun rasu alƙibla yana Baitul Maqdis. To shi ne wai sai suka koma suna ƙalubalanta wanda su an fara Baitul Maqdis da su, bata juya ta koma Ka'aba ba, sun koma ila Rafiqil A'la. To menene labarin su? Menene labarin su? Shi ne Allah yake cewa wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum. Allah ba wai yana nufin ya tozarta imanin ku ba ne. Inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Allah Tabaraka wa ta'ala game da wannan al'amari din la ra'ufur, lallai mai rangwami ne, wato tsananin rahama. Ra'afa din yakan zama ablagu ko kuma shiddatun min ra'afa. Duka kalmomi ne da suke nufin ko kuma sifofi ne da suke nuni akan rahama din, amma ra'afa din takan fi rahama. Shi yasa a can Suratul Bara da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Nan ma sai aka fara kawo ra'ufur din. Inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Allah Tabaraka wa ta'ala mai tsananin rahama ne ga bayinsa. Na'am.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضيها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضيها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. Munasabar qira'at wurin wa mallahu bi ghafilin amma ya'malun bil ghaiba, kamar yadda Allah mai karanto, kuma ana karantawa wa mallahu bi ghafilin amma ta'maluna bil khitab. Waɗanda suke karantawa bil khitab daga cikin qurra'u dinmu Ibn Amir Dimashqi, Ibn Amir Dimashqi, akwai Hamza, akwai Kisa'i, akwai Abu Ja'far al-Madani, akwai Rawhu an Yaqub. Ibn Amir Dimashqi, Hamza, Kisa'i, Abu Ja'far al-Madani, ƙariyai guda huɗu kenan. Waɗannan ƙariyai ne gar da gar. Sai Rauhu shi rawi ne wanda shi ya samu ne daga Yaqubul Basri. Ya zama wanda suka karanta kamar yadda Alaramma yake karantawa sun zama ƙari'ai guda biyar da rawi ɗaya. Dama shi Yaqubul Basri wanda suka yi ruwaya a wurinsa akwai Rauhu da Ruwaisu. Rauhu din yana karantawa bil kitab kamar yadda aka yi magana, wa wallahu bi ghafilin amma ta'malun. Waɗancan ƙari'an guda biyar da Rausu ɗan uwar ruwayarsa a wurin Yaqub, su kuma suna karantawa wa mallahu bi ghafilin amma ya'malun bil ghaiba din kenan. Saboda haka shine munasaban qira'at din a wannan. Sakamakon akwai bayanai da yawa munasaban ita aya din, in ya so goban sai mu tashi a ita qad nara taqalluba wajhika fis samai. Muna fata Allah ya taimake mu. Akwai wani tambaya? Na'am. Wani bawan Allah ne irin wanda suke da halin taimakawa bayan Allah haka da nau'i na abinci haka, matsalan a irin-irin musamman wannan wata, kuma taimako ko da yaushe ana so a yi taimakawa bayan Allah, ba sai wata Ramadana. To shine sai ya ware wani abu, wato a matsayin zai taimaka wasu bayan Allah. Ruwan kuma yadda aka faɗa ya ba mutum ɗaya biyu, sai ya ba shi, ya ce to ya wakilta shi na kamar mutum 20 haka. Da ya wakilta shi ɗin nan, shi kuma da ya je kawai sai ya kai shago ya sayar a matsayin wakilcin da aka ba shi a matsayin amana, sai bai riƙe wannan wakilci din ba. Saboda haka shi kuma da ya ji labari sai ya je ya kama shi aka ɗaure shi. Wai shi ne yake tunanin idan har fadulan da yake nema da niyyar ya samu don raba wa gajiyayyu, falalan tana nan ba ta tsinke ba, to zai iya zuwa ya sa a sakai. Amma idan kuma ya ji alamar cewa wannan kaiwa shago a sayar ɗin, sakamakon saƙon bai je wurin mabukatan ba, saboda waɗanda ya ayyana ko kuma yake so a ba a bisa wannan adadi, ya ji falalan nan fa za ta ragu, ya ce zai fa ci gaba da ɗauke shi kowanne lokaci ma za a kai a kai. Saboda haka in an kalli mururin zamantakewar mu, abin da ya fi kyau a nan, na farko ya ƙyale shi, ya sake shi. Wannan abin da ya kaɗai ya isa ya zama wani a gaba. Sannan kuma shi din ya yi rashin gaskiya, ya ci amana, ba a san irin wannan. Shi ya sa rayuwar take ba mu tsoro yadda amana yanzu ya yi wahala. Kwanaki wani bawan Allah ya tambaya kwatankwacin irin munasaban wannan. To kafin dai wannan din, misali a nan, abin da ya fi kyau kawai Allah zai ba shi fadulansa saboda kyakkyawan niyya da ya yi, kawai ya saki wannan bawan Allah ɗin ya ƙyale, insha Allah Allah ba zai tauye mai ladansa. Sannan tambayar da ya yi kwatankwacin irin wannan a munasaban haka ne, shine muka yi ta tattauna yadda zamantakewar mu take yanzu a wurin amana, abin ya yi yawa. Har nake gani, har nake cewa a wannan lokacin zamantakewar namu ko kuma yanayin namu gurbatar ta kai in ana neman lafiyayyun mutane zuriya, Kila ko kwashe wannan zubin za a yi, ba duk Allah ya kaddara dalilin wannan wannan zai zo duniya ba, dalilin wannan wannan zai zo duniya, to da sai a kwashe wannan zubin gaba ɗaya, ko guda ɗaya ka a bari, sai a zuba sababbi, saboda yanayin zamantakewar da yadda ta zama. A wannan lokacin har wani yake ce ya kawo mana wani kes yanzu da ake yin shi a Kano, wanda yake da alaka da 'yan makaranta. Shi ma wani dukiya ne aka baya, aka ce a raba wa ɗaliban ilimi kimanin naira 50,000 50,000. Shi wanda aka ba da sai ya bi su da 5,000 5,000. To kuma har aka gano ɗin, to shine suke haɗa kai suna nan suna cewa za su kai shi kotu. To a lokacin tun da nake cewa wannan abin yana da hatsari, saboda shi ɗin abin da ya bayyana a fili shi ma khadimin ilimin ne, domin yana ja ya fassara. Shi ne muke cewa idan har wanda zai jawo maka hadisi ya fassara maka, ya jawo maka Alkur'ani ya fassara, aka kai lokacin da ba za a samu amana a irin wannan wurin ba sai abin da Allah ya yi. To ina wanda shi sai ka jawo ka fassara mai ne zai ɗauka ya je ya aiki da shi? To nan take muka yi ta tattaunawa, akwai kamar yadda muke kakarawa nan da alaran a nan, to shi ma wani da muke irin wannan abin nan din a ɗaya zaman yake cewa ai haka ya faru a eriyansu, wani ya ba su sa har 10,000 aka ba shi kuɗin zuwa a ɗauko sa ɗin, shi ma da 10,000 da sa ɗin sun yi mata. Na kuma shi ɗin ma fa jawowa yake yi yana fassara. To gabanin sun yi ɓatan nan. To saboda haka kun ga abin yana da haɗari, ya kamata mu haɗa kanmu, mu nufi Allah da dukkan lamuranmu, mu yi haƙuri da yanayin yadda Allah ya ban mu a halin rayuwa, mu kwaikwayi halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu nemi yardan Allah da dukkan kai kawo mu gaba ɗaya. Wannan shine, wallahu a'lam. Aha. Na'am.
Malam, wai zakka za a yi, zakka ta kuɗi, in ta kai kimanin kamar nawa za a fitar mata kuma ya ake
Aha. To, zakar kuɗi bana abin da masu nazariyar narka dinari ko azurfa ɗin ya koma kuɗi, wanda sukan fito har akan samu Islamic calendar wannan da ake fitarwa ɗin. An fitar da kala biyu, dama duk shekara baya zamowa sun haɗa kalman ya zama ɗaya. Amma dai wannan time chapter na nan Kaduna wacce nake yawo ɗin, abin da suka fitar 1,910,000. 1,910,000 a matsayin nisabin zakkar kuɗi na bana. Shi ne abin da suka fitar. Sannan kuma idan kuɗin sun kai haka a matsayin nisabin da za a yi zakka kamar yadda a bisa ma'aunai ɗin, to za a ba da 1 over 40, wato 1 bisa 40. Kuɗin za a dara su gida 40 sai a ba da kaso ɗaya. Haka ake ma'aunin zakkar kuɗi. Kamar yadda na amfanin gona yake 1 over 10 ko 1 bisa 10, amma shi na kuɗi 1 bisa 40 ne ake bayarwa. Kawai duk abin da ya taru na dukiya za a bayar, kawai a dara shi gida 40, to sai a ba da kaso ɗaya. Wannan shi ne, wallahu a'lam. Na'am. To bismillah ya naka, na'am.
Akara makalla. To sai ya zama da cewar mutum shi sabon samun kuɗin ne.
Yawwa.
Ya samu kuɗin sun kai adadin da za a yi zakka. To amma sai ya zama da shekara ba ta cika ba. Akwai wata ɗaya a tsakani kuma Ramadan shi ne Ramadan yana fita lokacin zakka ya yi. Wai saboda neman falala ya ji an ce idan mutum ya yi aiki za a ninka masa lada. Sai ya fita a cikin Ramadan.
Aha.
Zakkar tashi ta yi?
Ta yi, wato ya yi sharan fage ko tariya ke. Eh, ana yi mana, zakar shi ta yi. Eh, wannan fadlan sai ya ƙaru ne. Wannan shi ne, wallahu a'lam. Sai naka.
Amma ina tambaya guda biyu. Ta farko game da bawa ne haka, a ce ya bar sallah. Ya yanayin imanin shi yake malam? In zai
Ma'ana wanda ya zama ya bar sallah gaba ɗaya.
Yawwa.
Aha.
To yanzu sai in ya dawo sallah zai sake kalmar shahada ne ko kuma zai cigaba da sallar shi ne?
Yana magana ba mutum ne ya zama ya bar sallah kwata-kwata, ya daina. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗin: "Al'ahdu bainana wa bainahum as-salah, man tarakaha faqad kafara." Abin da ke tsakaninmu da waɗanda ba musulmi ba shine sallah. Duk wanda ya bar sallah ya kafirta. Saboda haka ya bar sallah ɗin kwata-kwata, bi ma'anan kamar yadda aka bari. Saboda haka idan zai dawo, zai sake kalmar shahada ne, kalmar shahada zai yi, shikenan ya dawo. Wannan shi ne, wallahu a'lam. Na'am.
Sai tambaya ta biyu, malam, game da hadisi da ya magana akan cewa alamun munafiki guda uku. Sannan shi kuma ga malamai suna magana akan cewa duk wanda baya zuwa sallah asuba ko isha'i yana cikin alamun munafikai. Domin kuma hadisi bai sa sallar isha ko cikin guda uku.
Mai neman karin bayani, hadisin ayatul munafiqi thalatha ɗin nan: idza hadatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Alamomin munafiki guda uku. Saboda haka ga su nan an lissafo: saba alƙawari da ƙarya da cin amana dai mafilan. Kuma ya ji ana faɗi cewa yana daga alaman munafiki wanda baya zuwa sallar asubahi mafilan, wanda baya halartar sallar asubahi. Ai alamomin munafikin wannan an kasa su uku ne, amma ai suna nan sun fi 100. Kamar yadda ba akwai asharal mubashirin bil janna ba, an ware su, an cire khulafa ɗin nan, su Sa'adu, su Sa'idu, duka aka jero dai guda 10 ko. To ai a hadisan ma akwai wanda ingantattun hadisai sun tabbatar da sama da mutum 100 tun manzo Allah yana raye ya yi musu bishara da aljanna. Ko ma wani kallon sun fi 1000 ma wanda manzo Allah ya musu bishara da aljanna. To amma a can an kassasa guda 10. Saboda haka in aka zo wani tattaunawa din sai a ware wasu, in aka zo wani ma sai a ware wasu. To haka siyakin karantarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake. Allah ya kiyaye mu da kiyayewarsa, Allah ya kiyaye mana jinin mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana wa hurrina wa abdina wa hadirina wa ghaibina wa ta'ina wa asina. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام.